Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana 27 ga watan Yulin shekarar 2024, za mu fara ne da yadda hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta naɗa alƙalan wasannin da za su jagoranci wasan tawagar Najeriya a fage na wasan rairayi da kuma ƙasar Mauritania a wannan rana a filin wasa na Murtala Muhammad da ke jihar Kaduna. To biyo bayan buɗe gasar Olympic da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakonci a wannan rana, wakilan Najeriya a fage na wasan ƙwallon teburi ɓangaren maza za su fafata wasansu a zagaye na 64, biyo bayan tsallake zagaye na farko da aka yi duba da irin ƙoƙarin da suke yi musamman a fage na wasan ƙwallon teburi. Dan wasa Haruna Kadiri dai shi ma dai a wannan rana zai san ko zai fafata a wasansa na farko, inda za mu je ga matakin ƙwallon ƙafa. Za mu fara ne da matakin gida jihar Kano, har ma mu je gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2025. A ci gaba da shirye-shiryen da ƙungiyoyi suke yi domin fafatawa a gasar ta Firimiya shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United sun yi wa 'yan wasanninsu alkawarin cewa duk ɗan wasan da ya fara zura ƙwallo 10 a raga akwai sabuwar kyauta, har ma da kyautar mai tsaron raga shi ma da za a bashi. Daga matakin nahiyar Afirka kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta amince da filayen wasannin da wakilan Najeriya za su yi amfani da shi a gasar zakaru ta nahiyar Afirka, kama daga mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu. Idan mun tsallaka zuwa matakin nahiyar Turai, za mu kalli yadda ake ci gaba da fafatawa a wasannin Olympic ɗin, musamman ɓangaren ƙwallon ƙafa, inda masu shirya gasar a birnin Paris sun tsaurara matakan tsaro, wato musamman jami'an 'yan sanda a filayen wasannin ƙwallon ƙafa, biyo bayan abin da ya faru a yayin wasan ƙwallon ƙafa da aka fara tsakanin ƙasar Argentina da kuma ƙasar Morocco. Duka dai daga matakin na nahiyar Turai da fagen zawarcin 'yan wasanni, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Julian Alvarez ka iya barin ƙungiyar a bana, wanda hakan ya sa Manchester City ta bayyana zunzurutun kuɗi da ya kai euro miliyan 77 a matsayin kuɗin da duk ƙungiyar take son ɗaukan sa za ta biya. Wannan dai shine farashin ɗan wasan. Haka zalika muna ɗauke da wasu labarurrukan musamman a fage na zawarcin 'yan wasanni, yayin da Manchester City ɗin dai ta ce da wato ɗan wasa Kevin De Bruyne da yake buga mata a mataki na tsakiya, ɗan asalin ƙasar Belgium, zai ci gaba da zama ne a ƙungiyar ta Manchester City ɗin. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta tuntuɓi Manchester City ɗin akan ɗan wasanta ko da za ta siyar mata ɗan gefe kenan Koto na Brazil mai kimanin shekaru 22, wanda ya shafe shekaru 2 da ta gabata a zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona da take fafatawa a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Rabi'u Gidan Tudu, inda za mu fara da karanto labaran kafin 'yan uwa abokan aiki su shigo da lasi mana fashin baki a wannan rana. To hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta naɗa alƙalan wasa daga ƙasar Mozambique a matsayin wanda za su busa wasa tsakanin tawagar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya amma fa na rairayi Super Sand da kuma ƙasar Mauritania. Wasan dai zai gudana ne a jihar Kaduna a wannan rana. Duka dai a ci gaba da fafatawa da ake domin neman gurbin shiga gasar nahiyar Afirka a shekara mai zuwa. Duk a Salvador shine zai alƙalanci wasan, yayin da zai samu taimako daga hannun Angelo Almeida da kuma Jonas Chikota, inda Alberto Luis Fonseca daga ƙasar Sao Tome Principe shine wato match commissioner wanda hukumar ta bayyana a matsayin shugaban da za su wato gudanar da busa a wasan. A makon da ya gabata daidai, idan masu sauraro ba su manta ba, Najeriya ta samu nasarar doke ƙasar har gida da ci 5-4, a yayin da a wannan rana da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya za a fafata wasa zagaye na biyu a filin wasa na Murtala Muhammad da ke jihar Kaduna. Sauran wasannin da aka riga aka fafata tun a makon da ya gabata sun haɗar da ƙasar Senegal ta doke ƙasar Gini da ci 9-3, yayin da Cote d'Ivoire ta samu nasara kan ƙasar Ghana da ci 5-3, sai Mozambique ɗin ita ma ta samu nasara kan Seychelles da ci 7-3.
Ƙasar Malawi ta doke Burundi da ci 7-6. Waɗannan su ne dai wasannin da aka fafata a makon da ya gabata. To kai tsaye Maryam Jamil Bawa ta shigo ɗakin yaɗa shirye-shiryen na Guarantee Radio mita 94.7 zangon FM, wadda sai a yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraron Malam Ashir, barkanmu da wannan safiya.
To Maryam, za mu ɗora ne akan labarin da yake cewa tuni hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta naɗa alƙalan wasanni daga ƙasar Mozambique a matsayin waɗanda za su yi busa tsakanin tawagar wasan ƙwallon ƙafa ta rairayi amma na Najeriya Super Sand da kuma ƙasar Murtaniya a wasa zagaye na biyu da za a fafata, duka dai domin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekara mai zuwa. Wanda idan masu sauraro ba su manta ba, wasa zagaye na farko Najeriya ta je har can ta samu nasarar ci 5-4. Sai dai a wannan rana za a fafata a wasa zagaye na biyu da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi a filin wasa na Murtala Muhammad da ke jihar Kaduna. Ya yake kallon Najeriya a wannan rana za ta ɓarje gumi zagaye na biyu, ga kuma sunayen alƙalan wasa da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta riga ta turo, su ne za su alƙalanci wasa.
Wato Malam Ashiru, farko abin da za mu fara duba alƙalan wasan da aka zaɓa a matakin nahiyar Afirka da za su yi wakilci ko kuma in ce ya alƙalanci a wasannin da za a fafata. Malam Ashiru, a duk lokacin da aka zaƙulo alƙalan wasa, in ka duba jerin alƙalan wasan da aka ebo, kafin ka ga 'yan Najeriya mutum biyu zuwa uku, za ka ga wasu fuskoki daga matakin nahiyar Afirka, ƙasashe daban-daban su aka fi zaƙulowa a cikin su. To mu ta ina matsalar muke a tarayyar
Amma Maryam, Najeriya za ta yi wasa a ce kuma ana buƙatar a ga alƙalin wasa daga Najeriya? Ai akwai 'yan wasan su ma alƙalan wasan Najeriya ɗin wata ƙasashen za a tura su. Wannan dai an bayyana su ne za su jagoranci wasa tsakanin Najeriya da kuma Murtaniya. Zan so ki mai da hankalinki akan wasan ma da Najeriya za ta fafata da ƙasar a wannan rana, ta samu nasara za ta tsallaka zuwa zagaye na gaba.
To kaga idan muka tafi kai tsaye ga dangadan kan labarin da ka kawo, Malam Ashiru, a wasan farko Najeriya ta kai ga samun nasara, a wasa na biyu zamu iya cewa wasa sai an tashi za mu iya alƙalancin wasan ya wasa zai kasance. Amma abin da za mu duba a nan shine, ka san a duk lokacin da aka fafata wasa ko wata ƙasa ta fafata wasa, ba a zuwa a waiwayi baya. Me yasa Najeriya ko kuma a nasarar da muka samu ina ya kamata a ce mun gyara wajen ganin cewa mun tunkari abin da ke gaban? Kullum na sha faɗa wannan, Malam Ashiru, idan yau na yi wasa, to wasa na gaba ba zan face kai tsaye zan iya samun nasara ba, sai na koma na waiwayi baya, wani kwarakwarai ya kamata na aikata wanda ya kamata a ce a wasan da zan fafata na guje su. Kaga wannan wasa ne na biyu, an ga wani irin wasa kika fafata a farko. To ya kamata a ce tarayyar Najeriya a yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa an yi abin da ya kamata domin samun nasarar ƙasa Najeriya a wannan fage, domin nasarar da za a samu martaba ce ga kuma zai ƙara ɗaga Najeriya a matakin nahiyar Afirka har ma da duniya. Wannan kaga babban ƙalubale ne akan mu. Idan mun fafata a wannan wasan, akwai wasu wasan da suke jiran mu a gaba. Kaga kenan sai mun ƙara ɗaura ɗamarar wajen ganin cewa mun yi duk mai yiwuwa domin samun nasarar da ake buƙata. Sannan akwai abin da zan ƙara kalla, su kansu 'yan wasan, Malam Ashiru, ka san kafin fafata wasa ana zama da 'yan wasa a ƙara ba su shawarwari da kuma dabaru a wanda mai horar su zai yake musu. To mai horarwa ya kamata shi ma ya ƙara fito da sabbin dabaru wajen ganin cewa ya miƙa wa'annan 'yan wasan dabarun da za su iya amfani da shi domin su a karan kan samu nasara. Sannan duk wani haƙoƙi na 'yan wasanni da kuma wani abubuwa da suke buƙata domin samun nasara, su ma a tarayyar Najeriya, hukumar da ke kula da al'amuran wasanni a tarayyar Najeriya ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa ta sauke wannan nauyin da yake kanta, domin saukewar shine zai ba da damar su kansu 'yan wasan su iya yin wasa cikin lumana da kwanciyar hankali ba tare da wani ɗarɗar ko damuwar cewa akwai wani abu da muke buƙata wanda an gaza zama mana da shi ba. To kaga in idan aka yi musu wannan, za su yi wasa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba tare da wata fargabar cewa suna da wata damuwa a gefe ba, kuma zai ƙara musu ƙwazo da ƙarfin gwiwa.
To kuma zai ƙara musu ƙwazo da ƙarfin gwiwa. Bari mu tsallaka zuwa fage na wasan ƙwallon teburi. Biyo bayan buɗe gasar Olympic da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa ya karɓi baƙunci. To a wannan rana wakilan Najeriya a fage na wasan ƙwallon teburi maza za su fara fafatawa a gasar zagaye na 64. Ɗan wasa Olajide zai fafata da ɗan wasa Nashat Almiyan daga ƙasar wato Iran da misalin ƙarfe 7 na dare agogon Najeriya. Shi kuwa ɗan wasa Haruna Kadiri zai ɓarje gumi ne da ɗan wasa Edward Lisenko ɗan asalin ƙasar Romania a zagaye na 64. A baya dai Kadiri ya taɓa fuskantar wancan ɗan wasa a matakin dab da na ƙarshe, semi final, a gasar cin kofin nahiyar Turai, inda ya rashin nasara da ci 3-2. A wannan rana wakilan Najeriya, a baya dai mun kawo labarurruka da dama a fage na wasan ƙwallon teburin nan, inda ɗan wasa Haruna Kadiri da shi da Olajide ɗin Ba su fafata wasa zagaye na farko ba sakamakon irin ƙoƙarin da suke yi a fage na wasan ƙwallon teburi ma a duniya, shi yasa aka tsallake musu wancan zagayen. Amma dai a wannan rana zagaye na 64 ga 'yan wasannin nan guda biyu a mataki na ɗayan ɗaiɗai. Haka zalika a gobe ma ɓangaren mata irin su Fatima Bello su ma za su fafata wasan su, amma na mata wanda za mu baro goben. Amma dai ga 'yan wasa Haruna Kadiri da shida Olajide a wannan rana za su fafata wasan su a gasar cin kofin Olympic mataki na zagaye na 64 da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa take karɓar bakunci.
Ai wato Malam Ashir, bana haufi musamman akan ɗan wasa Haruna Kadiri, domin duk wanda aka bance a wato Haruna Kadiri an san irin ƙoƙarin da yake a fagen wasan ƙwallon teburi. To Malam Ashir, zan iya cewa kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu idan wannan ɗan wasan ya ƙara da sabulu da kuma wanka wajen ganin cewar ya yi wa kansa kwaskwarima domin tunkara abin da ke gabansa. Ƙasashe ne da dama a faɗin duniya za su ke cere ni. Sannan wannan ɗan wasan da za su fafata tare da shi a wannan zagaye na kuwa farko, to zan iya cewa Malam Ashiru, kaga ya fafata da shi a baya kuma wani ɗan wasan ya iya samun nasara a kansa. To Malam Ashiru, abin da zai duba wannan wasan da suka fafata a baya, kullum na sha faɗa wannan, za a jama ina yawan maimaitawa. Ni a gani na Malam Ashiru, in dai har zaka tunkari wani ƙalubale, to ka fara kallon me nayi a baya, wani abu ya kamata a ce na gyara a nan gaba wajen ganin cewa na yi kwaskwarima domin ganin cewa na samu nasarar da ake buƙata. Za ga ina yawan faɗa wannan magana domin shi ma wani mataki ne da ya kamata a ce 'yan wasanni masu horarwa a matakai daban-daban suna amfani da wannan shawara domin samun nasarar da suke buƙata. Tabbas bana haufi akan dan wasa Haruna Kadiri, domin kowa ya ga irin ƙoƙarin da yake a mataki na duniya da nahiyar Afirka. Ko a nahiyar Afirka kusan shine namba ɗaya, Malam Ashiru, idan ban yi kuskure ba, a mataki na ƙwallon teburi. To kaga kenan za mu iya cewa zai iya ba Najeriya wakilcin da take buƙata domin samun nasara a matakai na duniya. Wayanda za su iya kawo masa tsaiko a mataki na duniya, zan iya cewa Malam Ashiru, ba wai za su kawo masa tsaiko yadda ya kamata ba, amma in dai har ya jajirce ya yi duk mai yiwuwa, to akwai yiwuwar ya iya lashe kambaye da dama a wannan wasan da za a fafata na gasar Olympic.
To yake ganin dan wasa Haruna Kadiri a wasansa na farko dai kusan shekarar 2016 da suka taɓa haɗuwa da wancan ɗan wasa da zai ɓarje gumi da shi, Edward Lisenko na asalin ƙasar Romania, wasan dab da na kusa na ƙarshe ne, semi final a gasar cin kofin nahiyar Turai a matakin ƙungiyoyinsu. To dan wasa Haruna Kadiri fa fuskantar tsaiko inda ya rashin nasara da ci 3-2, sai gashi kuma yanzu a matakin ƙasa da ƙasa zai fuskance shi a gasar cin kofin Olympic zagaye na 64. Kina ganin akwai wata dama ga ɗan wasa Haruna Kadiri ya dawo ya samu nasara akan shi wancan ɗan wasan da ya taɓa samun nasara akan sa karan farko wasan da suka taɓa yi?
Tabbas Malam Ashir, akwai dama. Dama ko bai wuce ita ce a wancan wasan da suka fafata ci 3-2 ne. Kaga bambancin maki guda ɗaya zan iya cewa shine ya raba su ci 3-2. To Malam Ashir, idan na kalla wasan yadda zai kaya tsakanin ɗan wasa Haruna Kadiri da wannan matashin ɗan wasa, akwai yiwuwar a iya samun canji, Haruna Kadiri ya koma iya samun nasara. Kuma kalmar da na faɗa a baya ita ce cewa ya koma ya ɗauko bidiyon da suka fafata wasa tare da wancan ɗan wasan a baya. Idan ya kalla ta zai gane ta ina na samu matsala, wani irin kuskure na aikata, domin a wasa na gaba in ya kwaskwarima da kuma duk sawuyi ɗin, wato duk mai yiwuwa wajen ganin cewar a wannan karan ya iya gyara kurakuransa. Ni tabbas ina hango wato nasara kai tsaye akan dan wasa Haruna Kadiri. Abin da ya ce yana wato yasa nace ina hango nasara. Malam Ashiru, wannan ɗan wasan idan ka duba, idan ya rashin nasara a wasa, to wasa na gaba idan zai fafata, duniya ta sani, a Najeriya an sani, za ka ga yayi ƙoƙari wajen ganin cewar ya gyara kurakuransa domin samun nasara a wasa na gaba. To wannan tafiyar da yake, in dai ya ci gaba da tafiya a haka, idan yau ya rashin nasara, to a wasa na gaba aka ka samu nasara, to akwai yiwuwar ya samu nasara. Abinda na hanga, Malam Ashiru.
To akwai yiwuwar ya samu nasara, abinda Maryam Jamil Baba ta hanga kenan. Kai sai Aliyu Umar Adam ya shigo, sai a sallama da masu sauraro.
To masha Allah, Ashiru da Maryam da sauran masu kallon mu har da saurare, fatan alkhairi da fatan mun da suka yi cikin koshin lafiya.
Za mu tsallaka mataki na wasan ƙwallon ƙafa, inda gobe Lahadi, wato za mu fara da matakin gida jihar Kano. A gobe Lahadi 28 ga watan Yulin nan shekarar 2024, wato za a raba jadawali na gasar cin kofin Ahlan Cup a Rijiyar Zaki karo na uku na shekarar 2023 kenan zuwa shekarar 2024, inda ƙungiyoyi da dama aƙalla guda 64 su ne za su fafata a waccan gasa. Akwai ƙungiyoyi irin su Kwankwasiya United, Royal Team da kuma Clever Warriors, Azuba FC, Kano Star, Tudun Wada United, Junior Pillar, Sky Limit da kuma Super Star Shika, Arewa FC, Rijiyar Zaki Star, Farmers Spider, Waliya kenan SBS da kuma Kano Ambassadors, Turbo Touch International, Good Hope, yayin da akwai Highlanders, Dabo Babies da kuma Admiral FC, Kano Travelers da kuma Hausawa United, Kano Lion da kuma Kano Pillars under 15. Sauran sun haɗar da FC Sheshe, Pro Line da kuma Shield City, Gwammaja City, Golden Bullet, Kano Municipal, Good Boys Ɗorayi, A Shafa Action, Gwale United, Gama Emirate, AA Zaura Babies da kuma CP Boys, New Gwammaja FC, AK Boys, Continue Mandawari, Alfindiki United, FC Hat da kuma Mijin Warriors, Tawiya, ATK United, Darma United da kuma Matasa FC, Irzin Star Ɗorayi Babba. Akwai kuma New Star Rijiyar Zaki, Gaida United, Dream Big da kuma Ɗorayi Babba United, Kano North FC Yola, Sheka Under 17, Kano Cas, Good Obe Gaya da kuma Karkasara United, Big Poly Backs, sai kuma Sumaila Strikers, Kano Young Starlet, Salanta United, FC Raula Disu, Sharaɗa United, Ɗorayi Babba Warriors da kuma Eastern Boys kenan. Sauran kuma akwai kuma ƙungiyoyi da aka ajiye koda ta kwana, Mala Aliyu, waɗanda idan a can an samu matsala, to akwai irin su wato Sauna United, Soccer Strikers, Jako Kore FC, Mazugal Babies, Jambulo United, Kadaura Boys, Kaduba Boys, fatan za a gafarce, sai kuma Gwammaja Under 15 da kuma Kabuga United. Za dai a raba jadawalin ne a filin Nuga na ƙwallon kwando da ke tsohuwar Jami'ar Bayero a gobe Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe, kamar yadda shugaban shirya gasar, ina batu akan Abubakar Tsoho Rijiyar Zaki, ya turo wannan teburi mai albarka.
To da fara dai zaka ga cewar gaskiya duka irin wannan bai wuce cewar ya za a yi ƙwallon ƙafa a ce ana inganta ta tun daga tushe, la'akari da idan ka kalli yanayin harkar ƙwallon ƙafa ko a ina ne akan yi irin wayannan gasar. To sai dai kusan wata lam'a da na iya hangowa a taken ma gasar, an ce 2023 24, to kaga ai 23 ta gudu ko?
Kasan a duk shekara akalla ana shirya gasar kamar karo biyu zuwa karo uku. To shi yasa yake haɗewa da wata shekarar, duba da su idan an sa gasar suna saurin kammala ta.
To ka san wani zai ce ya za a ambaci 23 bayan ta riga ta shuɗe.
Gaskiya ne.
Kuma za a ga ai ko a nahiyar Turai idan an tashi shiga za a ce 24, 25.
25.
La'akari da ai kaga dole za a riske ta in Allah ya so mutum ya kai, tun daga mai yawan rai ne dama 25 din fata muke mu wuce sama da ita. To wannan kaga wata lam'a ce, duk da dai ga irin hanzarin da suke. To na san wani mai sauraron namu zai ta cewa a to ya haka bayan 23 ta shuɗe. To dai fata da muradin shine a shitin zaka ga cewar duk fatan a ce an inganta wasanni daga tushe, amma za ga har zuwa yanzu gaskiya irin wayannan ƙungiyoyi ba sa rasa ya cappa da suke buƙata wajen taimaka musu da ƙara nuna tallafefeniya. Za ga ƙungiyoyi da dama, musamman a yanayin da ake ciki, za ga ƙungiya za ta taso ta daɗe tana yi, amma ƙarshe dai za ta ta zama a guri ɗaya, sai dai ta ta dawurora, ba magana cewa za a samar da watan wata rana ga wata ta fara, an haife ta tana jaririya, ta girma, wata ko ta je ajin ƙasa Najeriya, a ce tana iya gabatar da wakiltar yankin da ta fito a matakin league ko gasa mai daraja ta farko. Za a gaskiya irin wannan ƙungiyoyin a ce ta fara tun daga matakin farko har zuwa ta ji babbar gasa ta ƙasa, to kusan za ka iya cewa gaskiya abu ne in ma ka ga ya faru sai dai a kira shi da ba sabon ba. Amma dai ko ba komai gaskiya fatan shine waɗanda suke ta wurin cewar suna wa tallafawa wasanni, to irin waɗannan ƙungiyoyi ko ba komai ko kayan tirenin, wato ana atisaye ko wasu abubuwa ko ilimantar da irin wa masu koyarwa a matakin lungu da saƙo. Kirana dai shine gaskiya wannan abu ne mai kyau. Fatan shine da aka shirya lokacin da za a fara gasar nan, za a fara cikin nasara, fatan a ƙare cikin nasara. Sannan kuma wasu masu jagorori, musamman masu koyarwa a ajin ƙananun ƙungiyoyi, su dinga kullum yunƙuri suna inganta kansu, suna nuna kansu cewa su ma sun kai, kuma idan baka iya fitowa ka nemi wani abu ba za ka sani ba, za ka samu ko ba za ka samu ba. Fatan shine a ajin jihar Kano da ajin ƙasa Najeriya a ce ƙwallon ƙafa ta ƙara dawowa hayyacinta a shi.
To ƙwallon ƙafa ta ƙara dawowa hayyacinta, bari mu tsallaka zuwa mataki na ƙasa inda ake ci gaba da shirye-shirye, ƙungiyoyi da dama na ci gaba da yi. To a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United za ta tunkari shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, yayin da shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United ɗin sun yi wa 'yan wasannin su alƙawarin cewa duk ɗan wasan da ya fara zira ƙwallo a raga akwai kyauta, yayin da babban manajan ƙungiyar Habib Murtala shine bayyana hakan a lokacin da yake jawabi ga 'yan wasan.
Inda ya ce duk ɗan wasan da ya fara zira ƙwallo da kuma mai tsaron raga da ya tara gida a wasanni 10 ba tare da an zira mai ƙwallo a raga ba, za a ba shi kyautar naira miliyan 1.500. Plateau United dai za ta fafata wasanta na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El-Kanemi Warriors. Maryam, ya yake kallon irin waɗannan alƙawarka na zaburarwa da kuma ƙara ƙarfin gwiwa ga 'yan wasa ya gangaro zuwa kan ƙungiyoyi da suke fafatawa a gasar Premier ta ƙasa Najeriya?
Mu ka san a nan yankin, Malam Ashiru, ka san kuɗi yana tasiri akan 'yan wasanninmu da ƙungiyoyi. Ba kamar irin a nahiyar Turai ba, su ba wannan ne a gabansa ba. Idan har alkawari za a yi wa ɗan wasa, to bai kamata a ce kafin fara wasa a yi wa ɗan wasa alkawari ba ko kuma ƙungiya alkawari. A bari sai ɗan wasa ya samu nasara, ba wai a alwaranta masa cewar za a idan aka ce kai tsaye za a ba an masa alkawari, to idan fa aka zo fafata wasa a filin wasa, wani ba zai iya taimaka ɗan uwansa ya bashi ƙwallo ya zira a raga ba. Kowa zai rinka tunanin ni zan jefa ƙwallon a da kaina saboda wannan alkawarin ya dara a kaina. To kaga da nan an samu ba za a haifar da ɗa mai ido ba, domin kowa zai yi ƙoƙarin ni zan zira ƙwallon da kaina. Shi kansa mai tsaron raga kaga ba zai yi abin da ya kamata ba, domin yana tunanin ta yaya zai samu shi ma wannan kyauta. To ni a gani na, Malam Ashir, wannan ba daidai ba ne ba a ce kungiyoyi su rinka irin wannan alkawarin ga 'yan wasanni. Kamata ya a ce sai 'yan wasannin sun yi abin da ya dace, kai tsaye farin cikin abin da suka yi a zo a ba su kyauta, amma ba tare da a farko an kala an musu alkawari ba. In dai aka yi hakan, Malam Ashir, ni a gani na hakan shine zai sa 'yan wasanni kullum su rinka yin abin da ya dace, na cewar idan fa muka yi ƙoƙari cewa za a ba mu, za a yi mana wata tagomashi, ƙungiya za ta yi mana tagomashi daga baya, amma ba kai tsaye ka zo ka fara yi wa dan wasa alkawari ba. Wannan ni ina gani na nakasu ne ga al'amuran wasanni, kuma ba zai haifar da ci gaban da ake buƙata ba. Sannan Malam Ashiru, kungiyoyi da dama kafin fara gasa zaka ga da yawa suna ambatan cewar sun shirya tunkarar kakar wasa ta gaba. To Malam Ashiru, kwalliya tana iya gaza biyan kuɗin sabulu. A kakar da ta gabata mun ga irin ƙungiyoyin da suka fito suka bayyana wannan cewar sun shirya a zo a fara fafata wasanni, amma kuma daga baya bayan an fara fafata gasa mai suka rinka cewa, Malam Ashiru, cewar akwai basu akwai shirin da shirye-shiryen da ya kamata a ce su yi wanda suka gaza yin su, shi yasa suka fara samun matsala, ba su samu sun kai ga gacin da suke buƙata ba. To ni a gani na, Malam Ashiru, a wannan zangon idan an dawo, kungiyoyi idan har kun shirya kun shirya, idan ba ku shirya ba ku daina fitowa cewar mun shirya tunkara duk abubuwan da suke gaban mu, alhalin kuma, Malam Ashir, wannan ba haka yake ba. Sai an zo an fara fafata gasa riri, ana fafata wasa, ga ƙungiya ta fito tana fito da lam'o'i da ce daga ɓangare kaza ne. To me yasa tun kafin a fara gasar ba a gano ina lam'ar take ba? To ni a gani na kira ne ga ƙungiyoyin da suke fafatawa a Premier Najeriya gabaki ɗaya da su tunkari abin da ke gaban su, ba sai an fara fafata wasa ba ƙalubale ya rinka fitowa. Idan matsala ce ta dan wasa a magance shi, idan matsala ce ta mai horarwa tun da wuri a magance shi, idan matsala ce ta haƙoƙin da wannan ƙungiyar take buƙata a bata, to waɗanda suke mamallaka wannan ƙungiyoyin a yi duk abin da ya kamata wajen ganin cewar an yi wa waɗannan ƙungiyoyin, ba sai an zo an fara fafata wasa ba kullum hannun agogo ya ƙara koma baya. Kullum abin da ke kawo na kasa ga Premier Najeriya, Malam Ashir, baya wuce irin wannan abin. Idan ci gaba ake buƙata, dole kowanne a kowane bangarori, kuma ba wai sai iya gwamnati ba. Mu a nan iya gwamnoni ne, zan iya cewa wasu daga cikin kungiyoyi da yawa mamallakan gwamnoni ne. To 'yan kasuwanninmu da kuma masu hannu da shuni su shigo su zuba hannun jaran su, su ɗau nauyin ƙungiya, wanda ɗaukan nauyin ƙungiya shine zai samar da ci gaban da ake buƙata. Duk wani abubuwa da ya kamata a ce musamman na kuɗi, na tallafin kuɗi ko kuma wani abin, su wa'annan 'yan kasuwar za su yi. Wannan shine zai kawo ribar da ake buƙata da kuma ci gaba.
To wannan shine ribar da ake buƙata. Mu je ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United ƙarƙashin jagorancin Kabiru Dogo, ya bayyana cewa su ma fa dai sun shirya shekarar 2024 nan zuwa shekarar 2025, musamman yadda ya ce waccan kakar da 'yan wasanni 22 suka fita, wanda ya ce yanzu kuma sun shirya tsaf domin tunkarar sabuwar kaka, wanda ya ce zai amfani da gogewarsa da kuma samar da matasan 'yan wasanni da za su ba wa ƙungiyar abin da take buƙata. Duba da yanzu ya ce matasan 'yan wasanni da su ake amfani domin cimma abin da ake so a cimma a dukkanin wata gasa da ake fafatawa, a musamman a fage na wasan ƙwallon kafa. Kabiru Dogo ya bayyana hakan ne lokacin da yake tattaunawa da manema labarai, inda ya ce ba za su yi sake ba wannan kaka a ce irin wancan fitar da 'yan wasanni suke da kuma kawo sababbi da ake yi. Ya ce za su duba ne su ga inda matsalolinsu kaɗai suke, nan za su yi ƙoƙari su inganta kuma su gyara. Malam Aliyu, kafin mu je ga teburin 'yan talla, ya kake kallon kalaman babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United, Kabiru Dogo?
To, idan ka kallon kalaman shi Kabiru Dogo mai koyar da Kwara, in ka fara tukunna, shi a karan kansa kwantiragin shekara nawa yake da shi da Kwara? Abu na farko kenan. Baya rasa nasaba da gaskiya cewar ka saka ka cire dama ta'ada ce ta ƙwallon ƙafa.
Zama sai wani bayanan wani yake samu, ba ma iya ƙwallo ba, haka ma rayuwa take a shiru. To amma sai ka fara kallon cewa tsarin abin da kuka samar a ƙungiyar shine zai fara kawo muku cewa akwai tsarin da akwai ƙungiyar da sunansu ya yi nisa a zukatan al'umma a faɗin duniya. In ka kalli cewar akwai 'yan wasan da saboda martaba ƙungiyar suke za su alhaƙanta kansu, kuma za ga wasu sai dai a yakice juna ma wajen cewar na riga na saba da a yakice juna mana. Misali, yanzu ya riga ya zo wannan ƙungiyar yana wakiltar ta. Idan na baka misali, banda lokaci za mu ɗauki talla, in ka ɗauki manyan manyan a nahiyar Turai, manyan ƙungiyoyi duk sun samu irin wannan lokacin da 'yan wasan su, ko Gareth Bale a Madrid ma misali, kaga har sai da aka dinga ganin cewar wannan mu da ƙwallon mangwaron mota da guda, kaga daɗin zama ne kawo. To na farko gaskiya wajen kwantiragi, a dinga ba da kwantiragi cewa shekara 1, shekara 2. Akwai ɗan wasan da kwakwalwarsa ba za ta iya nuna ma ba sai ya kai ga ya fuskanci yanayin ƙungiyar tukunna. To gaskiya tsarin shine har kullum ni bana gushewa ba tare da na kalli masu shirya gasa. Su biyan ga ya kamata su ƙara duba cewa kamar yadda ka ga a rahotannin da suka gabata an kawo rahoton cewa ana son a yi auren zobe da gasar firimiya, musamman wani kamfani wajen a kawo wa gasar firimiyar Najeriya cappa. To duk irin wannan su biyan ga su ma sai sun yarda cewar akwai abubuwan da za su yi na cewar na kiyaye ka'ida ga ƙungiyoyi, duk da ba su da alaƙa da ruwa da tsaki da cewar kwantiragin kowane ɗan wasa a ƙungiyar shi. To amma akwai tsarin da cewar duk abin da zai karya mana tsari, lalle lalle sai mun yaƙe shi, mun dawo da shi baya, a yi mi'ara koma baya. Amma dai wannan tsari ne da kuma yunƙurin cimma muradi na nasara, la'akari da duk irin wannan dama yawan ƙungiyarka. Na farko abin da zai ƙara cutar da ƙungiya da hazaƙar ɗan wasan ma ya nuna kansa daga ya san da ya zo, ko ya kai irin su Cristiano da Lionel Messi, to in har aka ce ba shi da kwantiragi yana da damar da zai shuri takalmansa. To kaga irin nan shine naƙasu da kuma rashin alfanu na cewar lokaci guda kawai an ce ba kwantiragin shekara 1 ko shekara 2. Lalle lalle ƙungiyoyin Najeriya sai sun farka, sun san su gane cewa fa ƙwallon ƙafa gaske ce, kuma ƙwallon ƙafa ana samun duk abin da ake muradi.
To ƙwallon ƙafa ana samun duk abin da ake muradi. Malam Aliyu, bari mu je teburin 'yan talla domin karɓar wannan sako. Masu sauraro, a dakace mu.
Na masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe, ku nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu, ko ɗaliban secondary school, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature, ga maza har da mata. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Cosmos United, Kano United.
Haji Kamal, irin wannan sumbatu haka kayya kayya na san duk baya wuce na maganar wasan ƙwallon ƙafa.
Kwarai kuwa, ke dai bari, domin Allah Allah nake ranar Lahadi ta zo domin buga katafaren wasan ƙarshe na Governors Cup wadda Ɗanladi Andikol ya shirya tsakanin Cosmos United da kuma Kano United.
A lallai wasa ne.
To masha Allah, barkanmu da dawowa. Kai tsaye za mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Afirka, amma kafin sannan dai ana sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio mita 94.7 zangon FM, kuma akwai damar kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a sanya Kano a gaba. Bari mu tsallaka zuwa hidikwatar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF. To Masha Allah, barkamu da dawowa kai tsaye. Malam Aliyu, mun tsallaka zuwa hedikwatar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF tun ta amince da filayen da wakilan Najeriya za su yi amfani da su a gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta biyu da kuma mai daraja ta farko, inda El Kanemi Warriors za ta fafata wasanta ne a filin wasa na ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, wato Moshood Abiola, sai kuma Remo Stars a filin wasanta na Remo Stars Stadium, yayin da Enyimba filin wasanta na Aba. Enugu Rangers kuma za ta fafata wasanta a filin wasa na Godswill Akpabio wanda ake cewa Next of Champion. Sai dai kuma wani bincike da muka yi, Malam Aliyu, akwai ƙasashe da suke da wato filayen wasanni da dama da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF ɗin ta amince da su a fafata wasanninta mabambanta, inda ƙasar Afirka ta Kudu filayen wasanni 11, ƙasar Egypt filayen wasanni guda shida, ƙasar Ivory Coast filayen wasanni guda shida, ƙasar Morocco filayen wasanni guda shida, ƙasar Algeria filayen wasanni guda biyar, ƙasar Kamaru filayen wasanni guda huɗu, sai Equatorial Guinea filayen wasanni guda uku, yayin da Angola filayen wasanni guda biyu, Botswana filayen wasanni guda biyu, Dimokuraɗiyyar Congo filayen wasanni guda biyu, ƙasar Rwanda filayen wasanni guda biyu, Libya filayen wasanni guda biyu da dai sauransu. Ya kake kallo, tuni hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ɗin ta amince da filayen da wakilan Najeriya guda huɗu za su fafata wasanninsu, kama daga gasar mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu? Ya kuma ɗan kaɗan daga cikin binciken da muka yi, ƙasashe da suke da yawan filayen wasanni da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ɗin ta amince a yi wasanninta a cikinsu.
To gaskiya idan ka kalli cewar dama kamar yadda muka sha faɗa cewar akwai filayen wasannin da ba za su tsallake ga cewa, kuma in ka kalli cewar irin yanayin yadda ƙasar take da kuma yanayin gasar take, akwai koma baya gaskiya Ashira a ci ba a wuce cewar ba a wuce wai matsalar filayen wasanni musamman wanda za a ci za a iya yin kalli cewar.
To amma Malam Aliyu, baka ganin in ka faɗi haka wani sai ya ce to ai gasar Firimiya ma ba a huce maganar ingancin filayen wasanni ba, sakamakon wannan kakar da muka kalla, Luton Town sai da ta hauro sannan aka bata umarni ta je ta gyara filayen wasa.
Eh to ai in ka kalli gasar Premier ai ba ɗaya ba ne. Ka gane ai bambancin da yawa. Yanzu misali ai ka ga Luton, kalli a matakin da suke misali, kalli kuma wane irin tasiri suke da shi a gasar, duk da cewar tun da ka riga ka zo ka shigo sauran 'yan 20 ɗin farko, to magana ake ta cewar karanka ya kai tsaiko, zaka dole sai ka buga da ƙungiyar da za ta iya lashe kowace iriyar gasa ce a wannan kakar. To za ka iya cewar amma ba wai na ƙasa irin namu ba, kuma tare da girmama da namu, idan ka kalli tsarin sunan nahiyar Turai, idan da an ce an bar filin wasa na Luton Town ɗin yadda yake ba ƙara mai wani inganci ba, aka shigo da shi gasar cup, da gudu za a yi rababin yin amfani da shi a gasar ƙwarai da gaske. La'akari da in ka kalli kayan aiki na zamani da shauransu, kusan girman faɗi da wani yanayin abu ne bai kai ba aka ce sai sun ƙara, ba don kowa ba saboda in ka kalli yanzu misali, idan ka kalli Tonmo misali na filin wasa na Burnley, za ka iya cewa na ɗaya daga cikin matsakaicin fili. A baya baya in ka kalli Highbury na Arsenal, irin su Stamford Bridge na Chelsea kamun su inganta shi, zaka iya cewa ai kaga duk zaka iya cewa 'yan matsakaitan filayen wasanni ne, amma dai ko ba komai ana iya samun abin da ake so. To in ka kalli Luton Town in ka haɗa shi a nan, gaskiya wani abu ne da zaka ce ai kawai akwai matazara sosai. Amma gaskiya na ƙasan da nake ƙara kira shine kaga a gasar Premier akwai filin wasan da ni a mahangata taimakawa gasa ake, kamar ɗaga mata mutuncinta ake yi, a ce filin wasa bai cancanta ba ko da ajin gasar Premier. Dan akwai wasan da sai ka ni sai in kasa gane me ake yi, gashi dai ƙwallon ƙafa ake amma ba armashi Ashiru, ba wani abin da zaka ɗauka sai a fara daga farko har ƙarshe. Gashi manyan ƙungiyoyi ne, gashi manyan masu koyarwa ne, amma sai ka rasa ƙungiya kaza me take bugawa ne a karan kanta, me zama za ta bayar. Yanzu ka ga a ɗazu a wannan labarin wasannin da muke ne, ga rahoton da muka kawo wanda Maryam ta shafi kan labarin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta alabarin sunan ƙungiyar nan da aka yi wa 'yan wasan alƙawari, ɗan wasan da ya fara zira ƙwallo To Plateau da kuma mai tsaron raga wanda ku bari lokaci ya nuna kanshi, saboda yanzu misali irin yanayin
ta Plateau. To baka ganin wannan wani abu ne na zaburarwa da ƙarfin gwiwa?
Zaburarwa ne, amma kuma za a samar da hauma-hauma a cikin fili tunda kowa so yake fara zira, kaga babu yawa.
musamman ga 'yan wasan
Magana ƙwallo ta ƙayatar ko mai armashi a aji shi a gefe ba za a samu ba, kwata-kwata ba za a samu ba. Amma dai ko ba komai gaskiya ya kamata su Ibrahim Musa Gusau, duk da a baya ana ta maganganun cewar a jihar Kebbi za a yi filin wasanni. To irin wa'annan shiya-shiyar dole sai sun buɗe fuskokin, sun buɗe kwakwalansu cewar filayen wasanni, na sha faɗa a wannan teburin, duk ƙungiyar da ta zo ma tun kamun ma a je ga an samu gaba wakilci a kakan, muna fata kan a shiga wace ƙungiya ce ta kai ga nasara, wace ƙungiya ce za ta faɗi, wace ƙungiya ce tsarinta ya kai ga za a iya amfani da ita, wace ƙungiya ce ta bi ƙa'ida. Akwai kama da biyan 'yan wasa haƙoƙinsu, kama da kayan wasanni intact, kam abubuwa da dama. To duk ƙungiyar da duk tasirinta a ƙasa in ta samu lam'a, kowaye mai wannan ƙungiyar, duk alaƙarsa, duk ƙafarsa, duk mutanen da ya sani a shigo, idan suka fara babu sani babu sabo a harkar nan, to za a yi a yau ɗin da aka sha wuya, gobe za a ji daɗi a shigo. Amma dai ko ba komai gaskiya na ƙasa ne, na ƙara faɗa, ba zan gushe ba ina faɗa. Fatan shine harkar wasanni ƙasa Najeriya ta san cewa ta girma, ba yarinya ba ce. Magana ake ta fara farin gashi a ajin duniya ma idan magana ake ta komai. Amma a yanayin yadda tsarin yake gaskiya muna fatan watan wata rana mu ma a ce mun wuce wajen mu iya ɗaukar cin gasar kofin duniya. Amma dai da kamar wuya waccan matar ta yi aure daga nesa gaskiya. Muna fatan dai watan wata rana mu ga Najeriya ta kai ga gaci. Amma wasu za su ce kamar ba mu da kishi, ba haka ba ne wallahi. Mun fi son komai a ce na Najeriya, in dai na Najeriya ne. Duk inda muka je a ɗaga mana yatsa, a nuna cewar a jinjina mana, a ce lalle 'yan Najeriya ne wa'annan. Amma dai gaskiya na ƙasa ne babba a ce. Kuma a ƙarshe ashir la'akari da lokaci, ƙungiyoyinmu waɗanda za su je su wakilci ƙasa Najeriya, musamman waɗanda ba za su fafata a gida ba, wannan zai iya ba su rashin zai iya ba su matsala, su kasa yawa, su kasa dogon tsohon tsohon rai a gasar. Amma dai muna fatan tunda wakilai ne, Allah ya ba su nasarori, su ba mara ɗakunya. Ko ba komai ajin ƙasa Najeriya zai ci gaba, zai mora a ce an ƙara samun gaba wakilci.
To a ce an ƙara samun gabar wakilci, bari mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, musamman gasar Olympic, amma fa fage na wasan ƙwallon kafa. To tuni masu shirya gasar Olympic ɗin suka ƙara tsaurara matakan tsaro ta hanyar ƙara yawan jami'an 'yan sanda da sauran jami'a filayen wasanni mabambanta, biyo bayan abin da ya faru yayin wasan ƙwallon ƙafa tsakanin Argentina da ƙasar Morocco a ranar Laraba da ta gabata. Wasu magoya bayan ƙasar Morocco sun shiga cikin fili don nuna ɓacin ransu kan wasan da suke karawa da ƙasar Argentina a ranar dai a birnin Paris, yayin da wato hatsaniya ta tilasta dakatar da wasan na tsawon awanni 2 kafin daga bisani kuma a sake dawowa fili, inda alkalin wasa ya soke ƙwallon da Argentina ta jefa bayan ganowa akwai satar fage da aka yi. Wannan lamari dai ya sanya masu shirya gasar ta Olympic shan alwashin ba za a sake maimaita irin yamutsin da aka samu ba a cikin filin wasa, lamarin da suka bayyana a matsayin babbar barazana. To a wannan rana, Malam Aliyu, akwai wasanni kimanin guda takwas da za a fafata, yayin da tun da misalin ƙarfe 2 na rana akwai wasa tsakanin Argentina da ƙasar Iran, sai kuma ƙasar Dominican Republic da ƙasar Sifaniya, duka da misalin ƙarfe 2 na rana agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. To mu je ga wasa da misalin ƙarfe 6, akwai wasa tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Morocco. Haka zalika akwai wasa tsakanin wato Isra'il da ƙasar Paraguay, sai kuma ƙasar wato New Zealand da ƙasar Amurka. Ƙasar Faransa da misalin ƙarfe 8 za ta kece reni da ƙasar Gini, yayin da ƙasar Japan da ƙasar Mali da misalin ƙarfe 8 na wannan rana. Za a ƙara tsaurara matakan tsaro a filayen wasanni mabambanta kamar yadda masu shirya gasar suka bayyana. A kuma wasanni kimanin guda takwas da za a fafata a wannan rana ɓangaren maza.
To idan ka fara da cewar Ashiru, yanayin tsaurara matakai abu ne mai kyau saboda yana kawo babban matsala a harkar ƙwallon ƙafa. Don kaga bana manta ko a nan nahiyar Afirka, a ƙasar Misira, an taɓa ka wasu shekaru da suka gabata, kusan magana kusan mutum 100 da wani abu ne suka rasa rayukansu a filin wasa. Bana manta wasan tsakanin Al Ahly da Al Nassr, wanda kaga sai ƙarshe abu ya zo ya faru, kaga mutum ya je murna, ƙarshe ya zo aka ma rasa rai. To kaga wannan gaba ce tana ƙasa gaskiya. Sannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, gaskiya tsaurara matakan tsaro abu ne mai matuƙar alfanu da mahimmanci, la'akari da yanayin yadda ƙwallon ƙafa take tafiya. Dama kullum duk gasar da aka zo Duk gasar da za a shirya akwai manufar yi, ba wai kawai a zo a ce a tarihi an yi a wata shekara an yi wasanni kaza kaza, ƙungiya kaza ta lashe. Na farko za a ga cewar ita kanta ƙasar da ta sami karɓar bakuncin wannan gasa, za a ga cewar tana samun tattalin arzikinta ya ɗagu, sannan kasuwanci koya yake ya ƙaru, sannan sunanta da mutuncinta ya ƙaru. Sannan kuma duk wata ƙasa da za ta karɓi bakunci dole ba a rasa wani abu na kwaskwarima da gyara da za a iya yi wa filayen wasanni. To kaga ba wai iya kawai akwai manufofi da dama na shirya wannan gasar. To kuma kaga magana Olympic magana ake ta duk duniya, kowane nahiya kowa za ka iya ganin wakilcinsa. Babu shakka gaskiya tsaurara matakan tsaron daga fili daga wajen fili abu ne mai matuƙar kyau, kuma na tabbatar ƙungiyar ko kuma hukumar wasanni ta duniya a shirye take da duk ƙasar da ta ƙara kawo tsaiko ko ta kawo wani naƙasu, to babu shakka za a iya mata, za a yi yunƙurin cewar ɗaukar wannan matakin na ba sani ba sabo, la'akari da kullum idan ana shirya gasa akwai darasussuka da akan iya samu da kuma wani tarihi wanda za ga idan gasa ta zo wasu 'yan wasannin darajar gasar da kuma tallata kansu da suka shi zai ba su zagi su iya zama sun fara saka wani ɗan ba na cewa yau fa yau ce ranar mu ta farko mun fara, kuma wala Allah mu kasance mun kafa tarihi. Tunda in ka kalli irin 'yan wasan irin wannan gasa ta Olympic, za ga irin su Lionel Messi ba za su taɓa manta da irin waɗannan gasannin ba, irin su ɗan wasa Cristiano su ba za su manta da irin wannan gasannin ba. To ka gani za ga tun yau in aka gina yau aka gina maka yau, to babu shakka gaskiya tsauran ɗaukan tsauraran matakai gaba ce mai alfana a shiru. Fatan shine duk wani wasa da za a zo gaskiya ya kasance an yi shi lafiya, an yi lafiya, an gama lafiya, sannan kuma a kowace irin mataki kuma a kowace nahiya ta faɗin duniya.
Ta kowace nahiya ta faɗin duniya, bari mu tsallaka zuwa mataki na fagen zawarcin 'yan wasanni, duba da muna da manyan labaruka a wancan fagen. To za mu fara ne inda ɗan wasan gaba na Manchester City Alvarez ka iya barin ƙungiyar a wannan shekarar, wanda hakan ya sa ya tilastawa Manchester City bayyana zunzurutun kuɗi har euro miliyan 77 a matsayin kuɗin da duk ƙungiyar take son ɗaukansa za ta biya. Jaridar The Atlantic dai ta rawaito cewa zakarin gasar Premier ɗin sun yi wa ɗan wasan Argentina kuɗin ne, wanda kuma a shirye suke su siyarwa duk ƙungiyar take buƙatar ɗaukan ɗan wasan mai kimanin shekaru 22. Ya kake kallon ɗan wasa Julian Alvarez? Amma dai Atletico Madrid ita ce a yanzu take nuna sha'awar ɗaukan wancan ɗan wasan tun bayan rabuwa da suke da ɗan wasa Alvaro Morata. Fan miliyan ko in ce euro miliyan 77 Manchester City ta wa Julian Alvarez farashi.
To in ka kalli Alvarez gaskiya ɗan wasa ne wanda zaka ce babu wata nasara da yake nema wadda bai samu ba. La'akari da ɗan wasa ne kuma duk yadda ake son ɗan wasan gaba Ashir ya kai. Alvarez da wahala ya
Sai dai kaga shi ya ce yana buƙatar ƙarin lokacin buga wasanni da kuma yana buƙatar samun waje mai yanayi mai kyau ba kamar ƙasar Ingila ba. Kaga waɗannan abubuwan guda biyu, kamar yadda masana suke cewa, suna da tasiri a gun kowane ɗan wasan ƙwallon ƙafa.
Eh, gaskiya ne, kuma kaga wannan kaga gaba ce da ta nuna cewa ko da irin su ƙungiyoyi da dama waɗanda suke da kamfan 'yan wasannin gaba, idan ka kalli irin su Liverpool, su Arsenal, kaga da wahala su iya shigowa an musu wani shinge da shamaki tun da ya ce yanayin ƙasar Ingila. Kuma za a ga cewa
Ɗumamar waje mai ɗumamar yanayi.
Yau to sannan kuma in ka kalli yanayin ɗan wasan gaskiya ɗan wasa ne mai hazaƙa, kusan in ka ce Haaland ka ce Alvarez, da dama an sha samun dambaro cewa yawa ya fi wani ne. Ba wani abu da Haaland zai gaya wa Alvarez, ba wani abu da Alvarez zai gaya wa Haaland idan magana ake ta saka ƙwallo. Kuma mai kallo ko mai bibiyar Manchester City shaida ne la'akari da irin da wahala Alvarez ya samu dama a ce bai amfani da ita ba. Yanzu kaga akwai wata ƙwallo da bana manta wacce ya saka mai jan hankali daga shigo fara da iya wacce Bernardo Silva ya taimaka mai ya kada a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kaga wani abu ne mai matuƙar nuna cewa an iya ƙwallo kuma an san ana amfani da dama. Kalli ƙwallon da ya kaɗa wa Croatia a kacacin gasar kofin duniya, wanda za ga tun daga tsakiyar fili ai suka dinga haɗa bal ɗin shi da Lionel Messi ya zo iya ribata ƙwallon. To gaskiya dai wani yanayi ne da zaka cewar gaskiya yanzu duk ƙungiyar da zai ji, kaga su Atletico Madrid da su Barcelona, kaga Barcelona su ma ana ganin cewar mai tsaron mai wanda zai buga musu gaban Robert Lewandowski ana ganin cewar shekaru sun fara ja. To misali ba wai tallansa nake musu ba, to amma za su iya ribata gaskiya.
Alvarez zuwa yanzu gaskiya dama ce da ƙungiyoyin da suke kamfan mai tsaron mai buga matakin gaba, kuma dama a ajin ƙwallon ƙafa ana kamfar su. To gaskiya za a ga cewar in dai har an bada farashi, in ka kalli yadda shi mai koyarwar Guardiola yake, mai koyarwa ne wanda ya san abin da yake yi, yana ba ɗan wasa dama a lokacin da ya dace. In an zo za a yi mai magana akan ɗan wasansa, zai ce, "A ai wane yana da damar ya ce wani abu, saboda haka ni ba ni ne bakinsa ba." To lokacin shine zai iya zamto alƙali cewar ina Alvarez zai tafi. Kuma kaga dama ce ga irin su Paris Saint-Germain su ma, inda gashi nan suna ta dambarwa kan Victor Osimhen, za su iya ɗauka ko ba za su iya ɗauka ba. To babu shakka gaskiya wannan ɗan wasa muradinsa shine ya samu damar lokaci sosai, duk da rashin buga lokacin bai iya bata masa yanayin ƙwallonsa ko da a gida Argentina ba, ƙara ɗaga kansa yake. Gaskiya Alvarez, ta ƙungiyar da ta neme shi ta same shi, za ka iya cewa ta ɗauki ɗan wasa mai laƙanin kinkin goro. Gaskiya ɗan wasa ne wanda ba shi da abin kushe gaskiya.
To duka ne daga fagen zawarcin 'yan wasannin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta gabatar da 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars guda biyu a wannan safiyar ranar nan, inda ta ɗauki Abdullahi Musa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ɗan wasa ne da yake buga tsakiya kenan a mataki da baya. Mu je ga ɗayan labarin kuwa, Katsinan dai ta gabatar da Sa'idu Adamu, shi ma dai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, na tsawon shekara ɗaya, kamar yadda wato shugaban ƙungiyar wato ya gabatar, ko in ce an gabatar da 'yan wasannin ne a hedikwatar ƙungiyar da ke filin wasa na Muhammad Dukko Stadium da ke birnin jihar Katsina. 'Yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars guda biyu da suka haɗar da Sa'idu Adamu da kuma Abdullahi Musa Tauri, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta gabatar da su, Malam Ali.
To dama ai kullum kowace ƙungiya yunƙuri ne na kwance rigiza da ƙara shiri cewa za a yi wata fafatawa, in ma gudu za a yi.
Duk tsawon shekara ɗaiɗai daga shi Taurin har ma da shi wato Sa'idu Adamu, duk shekara ɗaiɗai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta basu daga Kano Pillars. Ko an fara samun fahimtar juna ne tsakanin Pillars ɗin da Katsina?
Eh, dama ai haka ake buƙata. Ita ƙwallon ƙafa zumunci ce, ba faɗa ba ne. Ko a da za ka ji ana wasa ne an cinye suwa ne. Saboda haka gaskiya in ka kalli cewar yanayin 'yan wasan, tambayar ta farko, ya yanayin shekarunsu yake? Shekarunsu ya kai ne ga cewar ba za a iya ba su wasu kwantiragi ba sai shekara ɗaiɗai? To kaga akwai abin aya tambaya nan. Sannan su kansu ƙungiyar da suke ƙoƙarin suna ta cirewa, suna ta cirewa, wa suka kawo ne? Sannan kuma za ka ruguje gidanka ne ka sake ruguzawa, ba wahala. Ginawa a shiru akwai wahala. Kowa ya san da wannan. Amma dai abin duba shi ne kada mu yi yankan baya, ba ma fatan haka, dama ba shi muke yi ba. Kar mu katsa hanzari, ba ma yi. Amma muna fatan cewar yadda aka cire a dasa mai kyau. Idan ginin ƙasa aka rushe, a saka na jan bulo, ba ma na bulo da bulo ba.
To daga nahiyar Turan, Tottenham na gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Arsenal a ƙoƙarin ɗaukan ɗan wasan ƙasar Italiya da yake fafata wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Federico Chiesa, mai kimanin shekaru 26, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na da ƙwarin gwiwar cewa ɗan wasanta Antonio Gordon zai ci gaba da fafata mata wasa duk kuwa da zawarcin da yake samu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Mu je ga labari na gaba, shine Manchester United na tattaunawa kan yiwuwar musayar ɗan wasanta na baya a Aaron Wan-Bissaka mai kimanin shekaru 26 a duniya da ɗan wasan baya na Inter Milan Dumfries, ɗan asalin ƙasar Netherlands, mai kimanin shekaru 28 a duniya, yayin da dai Manchester United ɗin ta shirya kafaɗa kafaɗa kenan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da Crystal Palace wajen neman siyan ɗan wasan baya na Chelsea Chalobah, ɗan asalin ƙasar Ingila mai kimanin shekaru 25 a duniya. A nan kuma Barcelona dab take ta kammala cinikayya akan ɗaukan ɗan wasan Sifaniya Nico Williams da yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, mai kimanin shekaru 22, tsawon kaka 5 da kuma damar ƙara masa shekara ɗaya. Mala Aliyu, shekara 5 da kuma damar ƙara masa shekara ɗaya idan ya yi ƙoƙari. Arsenal kuwa na neman aƙalla euro miliyan 50 akan ɗan wasan gabanta ɗan asalin ƙasar Ingila Eddie Nketiah mai kimanin shekaru 25, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille take son ɗauka a wannan lokaci. Los Angeles kuwa ta samu ci gaba a tattaunawa da take na neman siyan ɗan wasa Antoine Griezmann da Da yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da asalin ƙasar Faransa mai kimanin shekaru 33 a duniya, yayin da Manchester City kuwa ke ci gaba da ƙoƙarin ɗaukan ɗan wasan ƙasar Jamus da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Jamal Musiala mai kimanin shekaru 21, wanda ake ganin zai mai gurbin ɗan wasa Kevin De Bruyne ɗan asalin ƙasar Belgium mai kimanin shekaru 23 a duniya. Mu je ga wannan labari da yake cewa Borussia Dortmund ta tuntuɓi Manchester City kan ko za ta siyar mata da ɗan wasanta na gaba a Yan Couto, ɗan asalin ƙasar Brazil mai shekaru 22, wanda ya shafa shekaru 2 da ta gabata a zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. A shirye Chelsea take ta rabu da wasu ƙarin 'yan wasanninta guda 12 a bazaran nan bayan da ta katse kwantiragin ɗan wasanta na baya Malang Sarr, ɗan asalin ƙasar Faransa, domin dai ba shi dama da ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens, Mala Aliyu.
Ito an ka kalli jerin gwanon rahotannin nan, na fara da Nico Williams, dama gaskiya da wahala duk ƙungiyoyin da suka nema, dama ƙungiyoyi guda biyu ne suke takarakiya, Arsenal ce da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To dama da wahala gaskiya, la'akari da wannan ta'ada za ka ga 'yan Spaniya sukan mamaye Barcelona. Idan ka kalli a shekarun baya da ko daga kan ma shekara ta 2010 zuwa, za ga a tawagar Spaniya za ga 'yan Barcelona suna taka rawa ta musamman a cikin jerin ganan wannan ƙungiyoyi. Sannan idan ka sake koma ka kalli irin yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take, dama ai na san za a zo gurin, tunda kaga sun ɗauki 'yan wasanni da dama. To kuma wata gaba ce ta cewar bari mu baka dama tunda kana kan lokacinka da ganiyar ka, ka je ka yi. Kaga shi kansa Malam Sarr ɗin zai taimaka kan shi wajen kallon cewar shi ma ya iya yin wani abu a duniya ya ci gaba. Haka Chalobah shi ma za ga tsarin mai koyarwar da ya zo sabo da wahala ya iya ba shi dama a ci yana iya buga. Sannan ka kalla Arsenal su ma a ɓangaren su, dama maganar su Eddie Nketiah, irin su Emile Smith Rowe, irin su Nelson, gaskiya ƙungiya ce zuwa yanzu tsarin da Arsenal din take tafi ƙarfin wayannan ƙungiya, tafi ƙarfin wayannan yan wasan, la'akari da kullum muradin ta tun da kakar da ta shuɗe ta faɗi, kakar da ta wuce ta faɗi, musamman a yunkurin cin gasar Premier mai daraja ta farko a ƙasar Ingila. To babu shakka gaskiya dole sai an saka ɗan wasan da sai ƙungiya ta zama ashiru, ɗan wasan ciki daidai yake da na waje mai jiran kota kwana. Ɗan wasan waje mai jiran kota kwana zai iya zuwa ya kawo abin da na cikin wala Allah ko gazawa ya zai dora daga inda ya tsaya. Babu shakka in kalli irin jerin gwanon rahotannin nan, gaskiyar lamari za ka ga su Nketiah gaskiya sai sun yi haƙuri Arsenal ta musu girma a wannan ƙadamin.
Na'am, to ga sakonnin masu sauraro musamman a shafinmu na Facebook da suke kallon mu kai tsaye, inda za mu fara da saƙon Adam Ismail ɗan Hassan ya turo da sakonsa, yayin da Hassan Muhammad shi ma ya turo da sako, Ali Zizu shi ma ya turo da sako. Haka zalika Abu Sheikh Umar, mun ga sakonka. Ahmad Ashiru, muna matuƙar godiya. Abdulkarim Ya'u, har ma da irin su Idris Ibrahim Yar Ganji ya turo da sako, Nasiru Dan Kuda Zangon Marikita, sai kuma Mujahid Y Abdullahi, Aliyu Muhammad da kuma Muhammadu Ahmad ya turo da sako. Haka zalika Yusuf Muhammad a cika shi ma ya turo da sako. Abubakar Santar Kamau Bichi, mun ga sakonka. Sha'ibu Sani Tofa da kuma Mu'azzam Kabiru, mun ga sako. Abubakar Santar, to mun karanta wannan. Sai kuma wato Harazimi Aminu Sidi, mun ga sakonka, muna matuƙar godiya. Buhari Muhammad Sha'ibu Minjibir, muna godiya ƙwarai da gaske. Balarabe Abban Mashawut, muna matuƙar godiya. Bashir Usman, to wannan sako ya karanta ni, da kuma Sani Umar, duka muna godiya ƙwarai da gaske. A Aliyu, sai a karanto sunaye.
To zan iya fara da Mubarak MK Sheka, saƙon fatan alkhairi. Mustin Baba ya ce up Real Madrid, up FC Barau. Kai ma sakonka ya zo nan, yake cewa wannan yake ce mana ko da yake Sagir Saga yar gaya, kai ma sakonka ya zo na fatan alkhairi. Na ma ake ce assalamu alaikum da Ashir da Maryam, fatan alkhairi a gare ku daga nan sananta gidan Alhaji Sale Bala mai sallah nake sauraron ku. Sako daga Hassan Biyale Hassan mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Zan gargare da sakonnin irin su Gaba Filiya Maidile da irin su Ibrahim Ibra shi ma daga unguwar Maidile. Zan gargare da saƙon Abakar Ilili Gumel da kuma Bangis mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ke unguwar Tukuntawa.
Maryam, a karanto saƙonni.
To dukan wanda ya tura da saƙo, Malam Ashiru, ka san da ke an rufe layi na, muna godiya.
Kamar yaya alfa layi?
Mata buga ita ba.
Kamfani sun rufe layi.
To ya kamata, amma dai kafin mu karkare bari mu ɗauki wannan sako daga teburin 'yan talla masu sauraro. Aka ce mu.
Katafaren wasan ƙarshe na Governors Cup wadda Ɗanladi Andikol ya shirya tsakanin Cosmos United da kuma Kano United.
A lallai wasa ne.
Tuharar labarka mu da dawa kai tsaye daga teburin 'yan talla. Duba da sakonnin masu sauraro da 'yan uwa abokan aiki suka riga suka karanto, nan ma dai akwai tirin labarurruka ma dai masu sauraro mai mana afuwa da waɗanda suka kira waya da kuma waɗanda suka turo da saƙon nasu ba a samu damar ɗaukowa ba. A nan za mu ja labulen shirin a madadin kowa da kowa daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, sai shugaban shirin baki ɗaya Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq. Suna na Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na barku lafiya.